Bismillahirrahmanirrahim. Matar Bahaushe, babi na 5. Babin da ya gabata mun tsaya na daidai wurin da Momi take mata nasiha game da zamantakewar aure da kuma abubuwan da za ta yi domin ta zauna lafiya kuma ta yi biyayya da mijinta. A gurguje, a yau Maimuna take tarewa a gidan mijinta Salim. A wannan daren ya daga angwanci, sai da komai ya kammala ya ɗago ya dubi fuskar ta, yanayin da ya ganta ya kaɗa numfashinta sama-sama yake ficewa. Firgicewa ya ɗago ta yana girgiza ta, miƙewa ya faɗa toilet ya haɗa ruwan zafi ya dawo ya ɗauke ta kamar jinjira, ya je ya sa ta a cikin ruwan zafin da ya ratsa ta, ya sa ta saukan sassauyin ajiyar zuciya tare da matsa ƙafa tana fashewa da kuka. Cikin dasasshiyar murya gege cewa yana mai dafa goshinta ya ce, "Baby, sannu, ki daure, in ruwan ya shiga za ki daina jin zafin ƙasa." Ƙasa ta yi da kanta tare da rintsa idanuwanta. Haka ya rinka tara mata ruwan ɗumi yana sa ta har dai da ma kafin har ta ji dama dama, kafin ya ce ta yi na tsarki. Ya je ya cire bedsheet ɗin da ya kace kace da jini, ya canja wani kafin ya koma ya ɗauko ta, ya zo ya kwantar da ita kan gado, ya lulluɓe ta da blanket bayi don yin wanka. Dunƙulewa ta yi saboda zazzaɓin da ta ji ya rufe ta sanadiyar kukan da ta yi. Wanka ya fito ba tare da ya sa tufafi ba, ya hau gadon ya shiga blanket ya kama da jikinsa. Jin jikinta ya zafi yana shafa mata baya. Haka har bacci ya kwashe su, ba su suka farka ba sai 10 saura kwata na safe. Ita ta fara farka kafin shi motsin ta ya farkar da shi, bakinsa ɗauke da addu'ar tashi daga barci. Ɗaura idon shi ya ga lokaci, da sauri ya kai dubansa gare da ta yi saurin kau da kai tare da rantsa idanuwan ta. Miƙewa yana sumbatar ta, ta ƙara rumtsa idon don ita kaɗai ta san azabar take ji a matse matsanta da gabanta. A hankali ya furta, "My sweet pea, ba mu yi sallah ba fa, in taimaka miki ki alwala?" Girgiza kai ta ba tare ta yi magana ba alamar a'a. Murmushi ya sauka kan gadon ya shiga toilet, sai da ya watsa ruwa kafin ya ɗaura alwala ya fito. A lokacin har ta lallaɓa ta tashi tana yi tana buɗe kafa, ta saka riga da dogon hijab, ta zauna bakin gado tana cike lips ɗinta. Yana fitowa ƙasa da ido ta yi bin da ya da ido, ta ƙara yin ƙasa da kanta. Bai ce kuma ba illa wajen wardrobe da ya je ya ɗau jallabiya ya sa ya shimfiɗa dadduma. Sai da ta ga ya ta da kabar sallah kafin ta miƙe cikin dabara ta shiga toilet ɗin, sai da ta ƙasa wajen ya sha ruwan zafi kafin ta yi wanka, ta ɗauro alwala ta fito. Ba ta iske shi ba a ɗakin ta ba. Baki ta yi ta canza kaya, ta yi sallah, ta naɗe ta daɗe tana addu'a zaman lafiya tsakaninta da mijinta da kishiyar da. Miƙewa ta ninke dadduma ta maida shi inda aka tanada don ajiyewa, ta koma ta gyara gadon, ta feshe ɗakin da room freshener mai ƙamshi. Fitowa ta don ɗaura sanwa safe. Tafiya take a hankali ya ta fito yana zaune a falo yana danna waya. Ta zo wucewa ta kusa da shi, ta duba har ƙasa, gwiwanta na ƙasa, ta ce, "Ina kwana yaya, an tashi lafiya?" Ɗago da ido ya kalle ta cike da farin ciki, tun da yake da ni ba taɓa gaishe shi ba da safe su kwana su tashi waje ɗaya, amma bai isa da gaishe shi ba. A hankali shi, "Lafiya ƙalau, ya kika tashi?" "Lafiya ƙalau." Ya haɗa rai ya ce, "Ban son yayan nan, taso in gwada miki sunan da zaki rinƙa kira na da shi." "Yaya, breakfast zan haɗa mana aiki." "Ki bar shi, mom ta aiko da shi." "Kai yaya, me yasa ka ba su wahala?" Dakatar da ita ta hanyar cewa, "Ba na ce miki ban so ba?" To da sauri ya toshe bakinta. Murmushi ya ce, "Ki zo na ce, ki zo na ce." Miƙewa sai ta ƙarasa inda yake zaune za ta zauna a ƙasa, ya wani jawo da ta faɗo jikin sai ce ta ce, "Wayyo ƙafata." "Oh, sannu kin ji." Gyaɗa kai tai tana ƙara shigar da kanta jikinsa. Murmushi ya ce, "Kunya ta kike ji ko?" Girgiza kai tai tana murmushi ta ce, "To." Ya ce, "To ɗago kanki in ƙara, in ƙara na jiya ne." Da sauri ta ɗago tana murmushi. "Ki ɗaga ido ki kalle ni cikin idona." "Kai yaya." Ba ta ƙarasa ba haɗa bakin sa ya fara tsotsa tsawon minti 2 kafin ya cire idanuwanta, rantsa idanuwanta ta yi. Murmushi yake ya ce, "Ki ƙara sai na wuce haka." Idon ta a rufe ta ce, "Baby, mu je mu break, mu je mu gaida su aunty." "In wace ce hakan? Ni dai tashi tashi, koma koma na je na kira." Bubbuga kafa da bubbuga ƙofar da aka fara yasa ta ƙasa maganan ta daga inda yake ce waye, cike da masifa take magana, "To munafukai, ku fito. Kai ma ka maida ni yar iska shara, ba za ka fito ka duba ni ba don ka auro yar iska. Sauran maza karo wacce ta gama raba kanta ga maza." Dungumi ta ji maganan Hanifa. Haka shi ma Salim ɗaukar remote ɗin da ke gefen shi ya ƙara volume ɗin TV, ya dubi Maimuna da ta zura ma ƙofar Falo ido kamar mai nazarin wani abu ya ce, "My heart, tashi mu yi break mu tafi gidan mom." Miƙewa ta ba tare ta ce mai komai ba don jikinta ya soma sanyi. Hanifa ko da ta ji ya ƙara volume buga ƙofar ta yi, ta tabbatar ba za a buɗe ba, sa ta haura ta koma ɓangaren ta cike da takaicin abin da Salim ke mata. Ta so su kula ta ci uwar shegiyar amaryan tasa. Salim ko karyawa suka cikin jin daɗi da kwanciyar hankali don in yana kusa da Maimuna tana ɗauke masa duk wani damuwa. Ya manta komai da kowa. Shi ko auren nan alkhairi ne, da ya bijire shi kenan da ya ma kansa. Bayan sun gama ci suka shirya sai gidan mom. Ta yi matuƙar jin daɗin ganin su, amma ta ɓoye ta murtuke face ta ce, "Mai kuma ya kawo ku jiya daga tafiya yau kun kawo kun dawo min? Maza ku juya." Maraidaice fuska Maimuna ta yi jin an ce su koma, ta ce, "Ki yi haƙuri mommy na, yau kaɗai na yi missing ɗinki wallahi." Shi ko Salim zuba ya ƙasa ya kama kunnuwan shi ya ce, "Mom, afuwa, ga amana matata, zan je ofis in dawo, ki kula min da ita. Matan lafiya mom." Hararar mom, hararar shi mom ta galla masa ta ce, "To sannu tabbatacce ban waje a nan." Miƙewa ya fice yana dariya. Maimuna ko kunyar magana ta ci kamar a ƙasa ta tsage ta shige. Shi kenan mom ta san abin da suka yi. Murmushin su na manya ta ce, "Amarya ta ango, komai da lafiya ko?" "Eh mom." Nan mom ta rinka mata nasiha bai rasa jiki da zuciya har su Munaya suka dawo daga sukul. Da murnar su suka haye jikinta. Mafuz ya ce, "Anti, ina kika je? Ban kwana tare ba." Ta ce, "Ɗakin mom." Ya ce, "Kai anti, ni fa ɗakin mommy muka kwana da sista Muna fa." Dariya dai tana mai jan kumatunsa ta ce, "Mafuz, ka cika magana, mu je in ma wanka ka zo mu yi lunch." Ɗaukansa ta yi ta wuce ta masa wanka, yayin da Muna ya ci bayan su. Mom na ta murmushi. Sanyin zamani da ya tilasta duniya ƙara azamar da saurinta take sauya juya ma rana fuskokinta yadda ba a gane wanda ya fi sauri tsakanin duhu da haske. A yau watan Maimuna 8 da aure, ta yi kyau ta murje kamar ba ita ba. Ta zama babbar mace, ta cicciko, ta saba ɗaukan komai mijinta in dai ranar girkinta ne, in baya ɗakinta ko bacci ba ta iyawa. Shi ma haka, in buƙata yake ji daurewa yake yi da Hanifa don sauke haƙƙin ta a kansa, yana tsoron Allah kar ya kama shi da tauye mata haƙƙi. Kullum Maimuna sai ta mai nasiha ya ringa kwatanta gaskiya a tsakanin su. Ita kuwa Hanifa duk ta fige ta sa bala'i a zuciyar ta gani ran girkin ta bai isa ya shiga ɗakin Maimuna ba. In ta fara jaraba da mugayen kalamai tun tana yi Maimuna ta kula ta, tun tana yi ta yi ta yi Maimuna ta kula ta, amma ina, hanyar da ta bi ma ba ta bi saboda gudun jarabar Hanifa, tsoro yake bata. Wannan kenan a ɓangaren mahaifin Maimuna ko Hajiya Hindatu da danginta sun mai karkarab da arzikin gidansa. Gidansa kaɗai ya rage masa yawo. Ya yi bala'in shiga wani hali, kallo ɗaya za ka yi ka tausaya masa, kamar ba Alhaji Mansur mai magi ba. Gashi ta raina shi, ta kora duk 'yan aikin gidan, ta ce tun da ba kuɗin biyan su dole shi ya zauna ya yi, daga shara, wanki, wanke wanke, girki, gyaran fulawa, buɗe gate in za ta fita shi yake yi. Yakan yi kuka idan ya tuna da tsohuwar matarsa da ta rasu da tana nan. Sannan da 'ya'yansa da ya wulaƙanta, bai san a wace duniya zai gansu ba ya roƙe su gafara ko ya samu sassaucin halin da yake ciki. Ya tabbatar Hauwa'u ba ta yafe masa ba. Kuncin da ya sa ta har ta mace ya yi kuka, ga 'yan uwansu sun guje shi, ga abokai duk ya wulaƙanta su akan mace. Salim yana zaune a falo shi kaɗai yana kallon labarai, sai ya ji kamshin turare mai daɗi ya ratsa hancin shi. A zuciyarsa ya nisa cikin tunowa to Maimunatu, yana ƙoƙarin kiyasta irin taushin jikinta. Ya yi nisa cikin tunanin matarsa kenan sai ya ji wannan ƙamshin turaren mai daɗi, sai ko ya zabura ya juya inda ya jiyo ƙamshin turaren. Kamar kullum cikin rikitaccen kwalliyar take mai rikita shi, tsaye take ɗauke da wani ni'imtaccen murmushi. Ƙafafuwan ta farare masu kyau, tana sanye da kayan atamfa, riga da siket ɗin ya matse ta gama shatin kwankwasonta ya bayyana sosai, ga tsayuwarta irin mai lanƙwashewar nan mai fitar da bayan ɗuwanta, injin ƙirjinta ya cika dam da nonuwa iya.
Iyayen ruwa rigarta ta matse ta sosai yadda idan har tana taku ana ganin nononta na girgiza kamar zai fito daga gaban rigarta. Leɓenta ya sha jan baki, tana ɗauke da murmushi mai gamsarwa. Komai nata yayi sosai. Ta fito cikakkiyar mace mai kayan tare da sha'awa. Duk wani lafiyayyen namiji abu ɗaya ya rage. Abu ɗaya ya rage ƙarfin sha'awarta a zuciyar Salim, kasancewar kwana biyu baya ɗakin ta, ya dawo inda ita ko Maimunatu ta hango Hajiyarsa tana motsi a gaban wannan tun da ta shigo, da yake har yanzu bata kwanta ba sai ƙara miƙewa take. Don haka sai Maimunatu ta yi sauri ta faɗa jikinsa ta rungume sa tare da fara shafa shi. Salim ya tallafo kwankwasonta jikinsa har ya ƙara hakan ya ƙara ba su damar mannewa da juna. Maimunatu ta ɗora hannunta akan wandonsa daidai inda kaciyarsa ke zullo, tana shafa shatin moransa. Salim ya lumshe ido cikin jin daɗi, sannan ya fara shafa gadon bayan Maimunatu. Yana buɗe zip ɗin rigar nan da ta kama jikinta. Gama yana buɗe zip ɗin ko sai manyan nonuwan da suka fito waje da sauri, dama neman bayan hanyar fitowa suke, rigar ta riƙe su kan nonuwan sun yi tsini sosai. Iska na sauka kan nonon, sai Maimunatu ta ji wani sanyi mai daɗi a nononta, ta gantsare ƙirji tare da cewa, "Ah darling, sha mai min nono na." Salim ya rungume ta a jikinsa tare da ɗago bakinsa ya ɗora a kan nonon, ya fara lailaye tsinin nonon da harshensa yana mammasawa ciki, yana ɗan mamamalawa cikin bakinsa faɗi. Daɗi ya rufe Maimunatu ta fara gantsarewa tana tura masa nonon cikin baki sosai can ƙasa kuma gininta ya rikice sai kumfar ruwa yake fesowa daga ƙofar nononta cikin fan ɗin hannunta kuma da ke kan wandon Salim tana shafa borarsa, ta mayar da shi cikin wandon, ta soka hannunta gaban wandonsa tana wasa da kaciyarsa. Nan take sabon daɗi ya ƙara rufe Salim wanda ke tsotson nonon Maimunatu yana shafa jikinta. Ya yi wani gurnanin daɗi tare da ƙara ƙaimi a wajen wasa da nonon. Ita ko Maimunatu tuni ta fitar da kaciyar waje daga cikin wandonsa. Buran nan ta yi saitin sama ta miƙe bakin burar, sai kumbura yake yana zubda ruwa. Hannun Maimunatu yana zagaye da sandar burar tana shafa bawa sama da ƙasa tana lalabo golayensa tana murzawa a hankali. Haɗa bakinsa suka yi suna kissing ɗin junansu da sauri. Hannuwan shi na saman nononta tsawon minti 5 suna abu ɗaya, nishin su kawai yake tashi. An kankame juna suka lokaci da suka sauke ajiyar zuciya. Shi ko bai ci ta ba. Ta iya dabarun da take sa shi ya kawo ba tare da ya shige ta ba. Kullum yana gode ma Allah da ya azurta shi da mace irin Maimunatu. Ita mai Maimunatu ba ƙaramin gode ma Allah ta ba da ya bata zaɓin shi. Ta gama dace mijin, duk da an ce namiji ba ɗan goyo ba ne, nata ko ɗan goyo ne, za ta iya sa zani ta goya shi tsaf a bayanta. Zaune yake ya raba tagumi yau tun asuba da ya farka ya fara wanki, yana gamawa ya ɗaura girkin safe. Hajiya gidan duk tana bacci. Ya gama ya kasa ci saboda gudun fitinarta. Marigayiya matar shi Bilkisu ta faɗo masa a rai yanda ta sha azaba a lokacin take raye, inda tashi tun safe ta fara aiki ba ta rintsawa sai 12n dare. Komai ruwa, komai iska, komai sanyi ba ta isa ba ta huta. Hawaye zubo masa, hannu sa hannu ya ɗauki hawayen yana yadda na sanin biyan mace ya wulaƙanta matar shi, gashi ta mutu bai nemi gafarar ta ba. In ta da na 'ya'yanta, ina zai ga 'ya'yan ya roƙe su gafara ko zai samu sassauci a wajen Ubangiji? Waiwaye a nan tafiya, yana da kyau mu rinka tafiya muna waiwayen bayan mu. Wane ne Alhaji Mansur mahaifin Maimunatu? To masha Allah, bari dakata a nan, sai ku biyo mu domin jin wane ne Alhaji Mansur mahaifin Maimunatu. Kar ku manta, idan wannan ne farkon shigo wajen ɗin ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.